Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu yin magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Gawa Ta Kirami na Ayuba Muhammad Ɗanzaki, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Wa kina nema? Sai yanzu Alawiya ta gane kamar Hausa bata ishi matar ba. Har take ganin baikan matar da ta dage sai ta yi Hausa maimakon ta yi Turanci, tunda Baba Gwariya 'yar uwarta ta taras ba. "I want to take to DG." Bata amsa cikin harshen Turanci ba, ma'ana ina son in yi magana da DG ne. Matar ta yi gatsine ta nuna wa Alawiya wata kujera fara a nan barandar ofishin. "Ki zauna a nan, yana ganawa da bakinsa ne." Bata daɗe da zama ba sai ga Alhaji Haruna Tunkwal ya fito daga ofis tare da waɗansu mutane, yana cike da fara'a. Suka yi musaba, ya sallame su, suka nufi ƙasan bene. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Har ya juya zai koma ciki sai matar, wadda Alawiya ta fahimci kamar ita ce sakatariyarsa, ta yi masa magana ta nuna masa Alawiya. Ya juya ya kalli Alawiya, kallonsa ta juya zuwa kallon rashin sani. Ya yamutsa fuska sannan ya yi wa Alawiya alama da ta shigo. Mintuna kaɗan da faruwar hakan sai ga Alawiya zaune cikin wani ofis mai faɗi ba laifi. Alhaji Haruna Tunkwal ya kalli Alawiya sannan ya gyara zama. "Daga ina haka kuma har kike son gani na a irin wannan lokacin?" Alawiya ta kalle shi, "Ina fata kai ne Alhaji Haruna." "Faɗi ki ƙara, Tunkwal uwar daka ba." Ya ba ta amsa ta hanyar tabbatar mata. "Ɗaliba ce ne a sashen binciken halayyar ɗan adam, kuma ina matakin rubuta project ne akan wasu matsala da ta shafi damuwa saboda rasa wani abu. A binciken da na yi, na samu labarin gudunmawar da zaka iya bani na ƙarasa aikina wanda ya rage kaɗan." Alhaji Haruna Tunkwal ya nutsu yana sauraron ta ta hanyar yin tagumi da hannuwansa guda biyu. Zuwa can ya yi ajiyar zuciya sannan ya raba hannayensa da haɓarsa. Ya kalli Alawiya sosai. "Baiwar Allah, ke kuwa waye baki labari na har kike sa ran samun wani abu daga wurina a fannin bincikenki? Kuma hakan ya bayu ga kitako takanas ta Kano zuwa ofishina domin neman wasu bayanai." Alawiya ta gyara zama ta ce, "Ina son sanin bayani game da matarka marigayiya." Irin kallon da Alhaji Haruna ya yi mata ya razana ta, amma sai ta dake ta ci gaba da magana. "Ka yi haƙuri Alhaji, kai ne wanda nake sa ran za ka iya bani gudunmawa na ƙarasa wannan aikin. Wallahi ba su fi kwanaki kaɗan na miƙa sakamakon binciken nawa ba." Ya cije leɓe ya murza gashin baki yana ma ci gaba da kallonta. "Har yanzu baki bani amsan tambayata ba, wane ne ya baki labari na?" Ta gyara zama, "Haba Alhaji, mutum sananne kamar ka, mashahurin ɗan kasuwa a ƙasar nan, a ce ba a san ka ba, kuma ba a san yadda kake matuƙar son matarka ba. Ai abu ne mawuyaci wai gurguwa da auren nesa. Ka tuna fa a lokacin mutuwarta labarin halin da ka shiga sai da ya karaɗe garin nan." Alhaji ya gaɗa kai, "Haka ne, me kike son sani?" Ta fito da abin rubutu da ɗan littafinta na ajiyar bayanai ta ɗora akan teburin sannan ta gyara zaman tabaranta. "Yaya kake ji game da mutuwar matarka? Har yanzu na kasa manta ta a rayuwata. Ina matuƙar jin takaici game da yadda na rasa ta, haka kuma da yadda har yanzu nake kewarta. Shin kin taɓa ganuwa da wani mutum irina da ya rasa matarsa da yake matuƙar so amma ya iya jurewa ba tare da ya samu taɓin ƙwaƙwalwa ba na wasu shekaru?" Ta rubuta dukkan bayanan da ya sannan ta ɗago ta girgiza kai. "To Alhaji, yaya ake ciki yanzu? Kana jin za ka samu wata matar da ta wuce matarka nagarta da halin kirki kuwa?" Babu, ya yi saurin bata amsa. Ta kuma yin rubutu sannan ta kalle shi. "Yanzu da a ce za ta dawo duniya, za ka so ta haka kenan?" Wannan karan maimakon ya bata amsa sai kawai ya ƙura mata idanuwa yana kallonta har sai da ta tsargu da kallon da yake yi mata. Hantarta ta kaɗa, amma duk da haka sai ta dake tana mai ci gaba da kallonsa.
Mutane da yawa da nasu suka mutu da a ce za su dawo za su yi murna da hakan. In tambaye ki mana, wani naki ya taɓa mutuwa da kika kasa manta shi? Kin taɓa cin karo da ɗacin zuciya irin wanda na fuskanta a rayuwa kuwa? Ya girgiza kai yayin da ƙwalla ta fara ƙoƙarin zubowa daga idanunsa. Ya haƙuri Alhaji, ta bi shi da rarrashi yayin da take tattare kayan rubutunta tana mayarwa a cikin jaka. Bayan ta kammala rubuta bayanansa na ƙarshe, Alhaji, zan so ka sanar da ni inda garin ita matar taka yake domin na samu ƙarin wasu bayanai daga can. Bayanan da nake nema sun danganta ne da yadda mutum kan ji yayin da ya rasa wani masoyinsa na gaskiya. Ya ɗaga mata hannu, kada ki damu, zan sanar da ke. Allah ya taimaka. Ta dawo da abin rubutu hannunta ta ɗora biran a bisa takarda yayin da ya fara bata cikakken bayani akan asalin matarsa da garin da ta fito da yadda aka yi suka haɗu. Bayanan nasa suka bi ta kunnuwan Alawiya, suka zagaye ƙwaƙwalwarta, suka shiga zuciyarta, daga nan suka bi jini zuwa hannunta, suka bayyana a zahiri cikin ƙayatattun kalmomi bisa takarda. Har zuwa lokacin da ta fita ta bar shi, bai dawo daga tunanin da ya shiga ba. Hakika ta daɗe masa fami akan ciwon da ya daɗe yana ƙwazzabar zuciyarsa, sai dai kuma akwai lam'a a tattaunawarsa da matar da ta fita. Ya jawo wayarsa ya daddanna lambobi ya saka a kunne ya ɗan saurara. Hello, wata yarinya ce baƙa mai jiki. I, yanzu nan ta fita daga ofishina. Ban yarda da ita ba ne kawai. Ta zo tana yi mini wasu tambayoyi wai akan mutuwar tsohuwar matata. Kai ka ji wata fitina dan Allah. A'a, kada a yi mata komai. Kawai a bi ta har a gano inda take, kuma sannan a tabbatar an san wanda ya saka ta wannan aikin. Yauwa, ka gane me nake nufi kenan. Domin yin shirinmu zai iya sakawa liƙi ya ɓalle. Ya ajiye wayar yana huci, shashasha, ni zaki raina wa hankali? Ya yi kwafa sannan ya ƙura wa taga ido yana tunani. Misalin ƙarfe 5 na yammacin Lahadi, Bilkisu da Hannatu na zaune suna kallon wani fim na Indiya a falon gidansu. Bayan kammala aikin da aka ba su a makaranta, sai ga Jibo mai gadi ya shigo da sallama, ya ɗan sunkuya ya gaida su suka amsa. Ana sallama da Bilkisu, ya faɗa yana kallon su. Gaba ɗaya ya karkato da hankulansu gare shi. Suka dakata da kallon suna sauraron sa. Wane ne? In ji Hannatu. Waɗansu ne su biyu. Ɗaya dogo fari. Tun kafin ya ƙarasa Hannatu ta katse shi ta hanyar kallon Bilkisu da mamaki. Nasiru ne. Bilkisu ta yi mata kallon zargi, ke kika kwatanta musu gidan nan kenan? Hannatu ta girgiza kai, ko ɗaya, ya dai bi ta wata hanyar ya sani. Bilkisu ta Musa, to in dai ba ke bace, yaya aka yi kika san shine ya zo? Hakan na nufin kin san da zuwan su kenan. Ta girgiza kai, ko kaɗan, kawai dai rabu da abin da mutum ke so. Bilkisu ta harare ta, so kuma. Hannatu ta juya ta kalli Jibo, ka ce masa tana zuwa. Haka na ce? Bilkisu ta katse ta. Jibo ya juya ya nufi ƙofa yayin da Bilkisu ta miƙe tsaye. Bari na je na ji da wacce ya zo. Hakan ya fi dai, cewar Hannatu, sannan ta mayar da kai ga kallon da ta ga yayin da wata budurwa a fim ɗin ke bin wani saurayi tana ba shi haƙuri bisa laifin da ta yi masa. Bilkisu bata ce komai ba, ta ɗauki mayafi ta fita. A can ƙofar gida ta tarar da su Nasiru tare da Abbas a jikin motar. Nasiru saye da farar riga mai dogon hannu haɗi da wando jeans baƙi. Kansa akwai hula, hana sallah baƙa, ya taje sumar kansa yana murmushi. Abbas na zaune a kan kujerar motar yayin da ƙofar motar ta kasance a buɗe. Yana kaɗa mukullin motar, shi kuma yana sanye da rigar ƙwallo mai gajeren hannu gami da farin wando iya ƙwauri tirikwata, ya sunkuyar da kansa ƙasa. Duk waɗannan abubuwan Bilkisu ta kula da su ne yayin da take ƙarasowa kusa da su. Ta yi musu sallama suka amsa mata. Ku ne masu nema na? Ta tambaya. Nasiru da Abbas suka kalle ta kamar daga ƙasa, in ji mai ciwon ido. In ji Nasiru, ko ba a yi murna da zuwanmu ba ne? Ya ƙarasa maganarsa da tambaya. Baƙo babu sallama mugu ne, ya kamata ku sanar da ni za ku zo. Yanzu da a ce kun daki gurbi yaya za ku yi? Sai mu koma gwiwa a sanyaye, kin ga kuwa ai dole mu yafe wa kanmu, in ji Abbas. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta tsaya tana fuskantar su. Yayin da Abbas ya fito daga motar ya kulle ƙofar tare da yin tsayuwar gwamin jaki a gabanta. In kuma ba a yi maraba da zuwanmu ba, sai mu koma inda muka fi wayo. Wannan maganar Abbas ne ya faɗe ta. Ni dai baka ji daga bakina ba, in ji Bilkisu. Daga nan suka yi dariya tare kafin shiru ya mai gurbin dariyar tasu. Zuwa can Abbas ya nuna Nasir ya ce, kin ga wanda ya matsa sai mun zo wurinki. Ni niyyata filin ƙwallo na nufa, ya roƙe ni Allah annabi na taimaka na rako shi domin yana da wani muhimmin saƙo da yake son sanar da ke.
Bilkisu ta yi murmushi ba tare da ta kalle su ba, ta ce, "Ai ya kyauta." Daga nan bata ƙara cewa komai ba. Nasiru da Abbas sun san halin Bilkisu na wajen rashin son yin magana ko kuma muskilanci, don haka sai suka ƙi ƙawaita ga shirinta. Kada fa ki ce mun kawo miki ziyara babu sanarwa, akwai muhimmin saƙo kamar yadda na gaya miki da farko. Bilkisu dai bata ce komai ba yayin da Nasiru da Abbas suka kalli juna. Nasiru ya gyara tsayuwa, "Gaskiya Bilkisu, akwai abubuwa da yawa da na ɓoye miki a tun farkon mu'amalata da ke. Na tsinci kaina a yawan kai kawon zuci game da abin da ke zuciyata, hakan nan kuma na sha fama da kubucewar tunani duk domin ki, har sai da na ga tura ta kai bango tana neman ture bangon. In ma bata ture ba, na yanke shawarar gaya miki gaskiya don ki taya ni fitar da a'i daga rogo." Yayi shiru ya numfasa sannan ya ci gaba. "Ba na zaton zan ɗauki lokaci mai tsawo, daga zarar na kammala karatuna za a yi min aure. A kullum burin Hajiya na kawo mata wadda za ta kalla a matsayin surukarta. Idan har bukatata bata biya ba, ina mai takaicin bawa zuciya ta haƙuri tare da dangana har Allah ya yayi min damuwata." Daga nan yayi shiru yana kallon Bilkisu cike da shauƙi da faɗuwar gaba. Bilkisu dai bata ce komai ba har yanzu, wanda hakan ya haddasa shirin su suma suna jiran amsa. Ko mu barki ki tunani? Abbas ya katse shirin. Girgiza kai ta yi sannan ta yi wani murmushi. "Na ji dukkanin abin da ka ce, hakan na nufin kin amince kenan." Nasiru ne ya faɗa tare da yin ajiyar zuciya, sannan ya ɗaga hannunsa sama yana godiya ga Allah. "Allah na gode maka da kai mini baiwa da haka. Yaushe za mu je gida ki ga Hajiya ku gaisa?" "Ba yanzu ba," ta ba da amsa a kai tsaye. Suka ci gaba da tattauna batutuwa masu yawa, musamman game da gobansu a rayuwa da makomar karatunsu. Daga ƙarshe dai suka ajiye ranar Talata za su je gidan daga zarar an tashi daga makaranta, domin a wannan rana suna da ƙarancin lakca. Sai da aka fara kiran sallar magariba sannan suka yi sallama suka tafi. Bayan sun tafi ne har Bilkisu ta shiga gida, sun shiga wasu sabgogin ita da Hannatu. Sai ga Hajiya Abu ta dawo daga unguwar da ta tafi. Babu wanda ya mayar da hankali ya bata labarin zuwan Nasir gidan da abin da ya kawo shi. Ba wai sun yi haka ne don tsoro ba, sai dan ba su ga fuskar yin haka ba. Hajiya Abu ba ta son ɓacin ransu ko kaɗan. Cikin kwanaki kaɗan al'amura suka canza a rayuwar Bilkisu. Yawan yin waya, tunani da samun kai a wani yanayi na soyayya suka taru suka rikida rayuwarta. Ranar Lahadi bayan an gama lakca ƙarfe 2 na rana, Nasir ya ɗauke ta a motarsa suka wuce gidan mahaifiyarsa bayan sun yi wa Hannatu ƙirƙirarriyar ƙarya. Nasiru ya sassata tiki sannan ya sauka gefen hanya ya gangara zuwa ƙofar wani gida. Mai babbar ƙofa ya yi hom sau biyu. Ba a jima ba aka turo ƙofar gidan daga ciki sannan ya danna hancin motarsa zuwa cikin gidan. Mai gadin, wani siririn buzu mai rama kamar sillan kara, ya mayar da ƙofar ya rufe. Gidan faffaɗa ne ƙwarai, haka kuma akwai ƙofofi guda biyu, ɗaya tana fuskantar ƙofar shiga gidan yayin da ɗaya ke kallon gefe da barandarta. Ya tsayar da motar a wurin adana motoci ya suka fito. Nasiru na sanye da farar riga shirt mai dogon hannu yayin da Bilkisu ke sanye da riga da skirt yan kanti, sannan akwai hijabi da ta lulluɓe jikinta kamar wata ustaziya. Nasiru ya kulle motar suka nufi ƙofar shiga gidan. Tun kafin su karasa aka buɗe ƙofar. Bilkisu ta yi kwalli da wata mata fara mai jiki sosai, haka kuma tana da yawan fara'a kamar ta ɗaya da Nasiru. Hakan ya alamanta mata cewa ita ce mahaifiyarsa, Hajiya Nadiya. Bilkisu ta yi mamakin zumuɗin matar, maimakon ta jira a ƙaraso har ta yi gajen haƙuri haka. Hakan ya tabbatar mata Nasiru ɗan gata ne kuma Hajiyar ta san da zuwanta. A wannan lokacin murmushin fuskarta kaɗai ya isa shaida. Tana sanye da atamfa kalar makuba, riga da zani da ɗankwali. Akwai alamun himma tare da ita. "Har kun ƙaraso kenan," Hajiya Nadiya ta faɗa yayin da take kallon Bilkisu sama da ƙasa. Nasiru ya yi murmushi kawai, ko ba a faɗa ba ya san Bilkisunsa za ta samu karɓuwa a wurin mahaifiyarsa. Ta juya ta koma ciki. Bilkisu ba ta san ta samu tarba mai kyau ba sai da suka shiga falon gidan. Ƙamshi ya cika gidan, ƙamshin turaren ɗaki da ƙamshin abinci kala-kala wanda ke ajiye a kan teburin cin abinci. Bilkisu ta ƙarewa falon kallo, ta girgiza kai, ta san komai ya ji abin ba magana. Hajiya Nadiya ta nemi Bilkisu ta zauna a kan kujera. Bilkisu ta gaishe da surkar tata cikin ladabi. Nasir ya ajiye wayarsa bisa teburin yayin da ya wuce ɗakinsa don ya watsa ruwa, ya bar Bilkisu da mahaifiyarsa a falon.
Taso ki ci abincin 'yata, Hajiya Nadiya ta faɗa. Kunya ta kama Bilkisu, in kawai ta ce, ko kunya ta kike ji? Kada fa ki yi fulatanci, ta shawarci Bilkisu. Bilkisu ta yi murmushi ta tashi ta zauna bisa kujera kusa da teburin cin abinci. Hajiya ta zuba mata a plate, da ƙyar ta fara ci. Da Hajiya Nadiya ta fahimci dai Bilkisu bata saki jikinta ba. "'Yata, bari in baki wuri ko?" Bata daɗe da tafiya ba sai ga Nasir ya fito daga ɗaki. Ya musanya kayan jikinsa da wata farar shadda da ta sha koren aiki daga sama har ƙasa. Saura kaɗan cokali ya subuce daga hannun Bilkisu saboda yadda ta shigala da kallonsa. Ya samu wuri ya zauna, ya jawo plate ya zuba abinci son ransa, sannan ya kalle ta bayan ya yi cokali biyu. "Yaya kika ga Hajiya?" Bilkisu ta gyaɗa kai, "Tana da kirki ƙwarai, ba ki ga kirkin ta ba yanzu. Tana matuƙar sona saboda ni kaɗai ne mallakinta a duniyar nan." "Me kake nufi da haka?" Ta tambaye shi. Ya yi murmushi yayin da ya tsikara haƙarƙarin kaza da cokali mai yatsu ya kai bakinsa. "Wata rana zan gaya miki." Ta gyaɗa kai yayin da ta ture plate ɗin abincin ta jawo jakarta ta goge baki. Ya kalle ta da sauri. "Kada dai ki ce mini kin ƙoshi. Haba Bilkisu, tare muka dawo daga makaranta fa. Ni kaina yanzu na fara cin abincin nan. Don Allah ki matso mu ƙarasa." Ta tura kujerar baya tana gyaɗa kai. Ya buɗe lemon kwali mai sanyi ya tsiyaya a kofi. "Na ga alamar har yanzu baki saki jikinki ba da gidanmu. Za ki sha mamakin Hajiya. Tun kafin ki zo na bata labarinki, kuma ta ga hotunanki da yawa a wayata. Ta daɗe da yabawa da yadda kike, tana shauƙin ganinki. Lokacin kuma da ta ganki bai kamata a ce kin nuna mata hali na muskilanci ba." Ta yi masa wani kallo, "Ashe dama duk kallon muskila kuke yi mini ko? Gara da Allah ya matsi bakinka ka faɗa." Ya girgiza kai, "Ko kaɗan, aike ɗin ce wani lokacin kamar tayar keke kike, sai a rasa gane gabanki da bayanki." Ta yi murmushi, "Kamar yadda kuma maza idan mace ta bari kuka gane ta shiga uku a hannunku. Ba dai Nasiru ba, Bilkisu." Haka suka ci gaba da hira har Nasiru ya cika tumbinsa yayin da Hajiya ta fito. Bilkisu kuma ta ce gida za ta koma domin kada Hajiya ta riga ta komawa. Hajiya Nadiya ta miƙa Bilkisu wani abu a cikin kwali nannaɗaɗɗe da leda mai ƙyalle. "Da wuri haka? To ungo, wannan kyauta ce ta musamman zuwa ga surukata, na gode da ziyara." Bilkisu ta karɓa cikin matuƙar jin kunya domin ta fuskanci rayuwar gidan ta wayayyun mutane ne waɗanda idanuwansu suka buɗe tangaran. Da haka suka yi sallama da Hajiya. Nasiru ya yi alkawarin kai ta hanyar layin gidansu saboda ta yi masa ƙorafin ba ta son Hajiya ta san ta je wani wuri. Hajiya kuma ta gargaɗi Nasiru, "Ka tuƙa ta a hankali banda gudu." Sun isa unguwar Nasarawa daga Kabuga a mintuna da ba su wuce 30 ba. Haka kuma Nasiru ya sauke Bilkisu a kwanar layinsu a daidai lokacin da wata mota Honda kalar makuba ta gifta su kaɗan. Ta tsaya a can gabansu a cikin layin. Jin kaɗan kuma sai mai motar ta ƙarasa cikin layin ta tsaya a ƙofar gidan Hajiya Abu. Nasiru ya miƙa wa Bilkisu kuɗaɗe masu yawa amma ta ƙi karɓa. A dole ya haƙura ya mayar da abinsa suka yi sallama. Bilkisu ta tako da ƙafarta ta iso ƙofar gidan. A daidai lokacin da ta dafa ƙyauren gidan ne ƙofar motar nan ta buɗe, Hajiya Abu ta sauko daga cikin motar. Bilkisu ta waigo a tsorace ta yi ido huɗu da Hajiya mahaifiyarta. "Daga ina kike, kuma wancan wane ne ya sauke ki a mota?" Tambayar ta yi wa Bilkisu dirar guduma akan uwar makera, amma a can cikin zuciyarta. Ashe ban gargaɗe ku akan amincewa da wani mutum a wannan rayuwar ba? Bilkisu ta samu kanta mahaifiyarta tana gaya mata haka. A falo bayan Jibo mai gadi ya buɗe musu ƙofa sun shiga. Ganin an fara yi wa Bilkisu faɗa sai Hannatu wadda ke faman danna waya tunda suka shigo ta tashi ta shiga uwar ɗaki. Hajiya ta nuna ta da yatsa. "Bilkisu, ke ce babba, ke ya kamata ki ja kunnen ƙanwarki a duk lokacin da kika ga za ta saba wa magana ta, amma abin mamaki ke ce da kanki yau da tsallake sharaɗina. Na gargaɗe ku a barin wani wanda ba da izini na ba ya san gidan nan. Shi ɗin wanda ya sauke ki a mota wane ne shi?" Sai a lokacin Bilkisu ta numfasa domin tun lokacin da aka tambaye ta wane ne ya sauke ta a mota ta kasa ba da amsa har suka shigo gidan. Gashi matuƙar a tsorace take. "Mama, ɗan ajinmu ne ya rage mana hanya. Malamin da yake mana lakca ne bai zo da wuri ba. Ya makara saboda an kwantar da mahaifiyarsa a asibiti. Shi ne ya ce lalle mu tsaya ya yi mana lakcar." Hajiya ta kalle ta kurum, "Ko ba a faɗa maka ba. Ka san ji dai ya zama dole a wurin Hajiya, amma yarda kan ba ta yarda ba. To ya kamata dai ku kiyaye, akwai abubuwa da yawa da ba ku sani ba.
Amma in lokacin sanin yayi za ku sani. Kin ci abinci? Bilkisu ta gida kai alamar e. A wani hotel kuka ci? Wannan karan Bilkisu sai ta ɗaga kai da sauri ta kalli Hajiya, wadda bata saurari amsar da za a bata ba, ta juya ta nufi uwar ɗaki. Bilkisu ta yi ajiyar zuciya sannan ta miƙe ta nufi ɗakin su, inda ta tarar da Hannatu tana faman danne-danne a waya. Bilkisu ta zauna gefen gadonta sannan ta fito da kwalin da Hajiya ta bata. Ta farke ledar sai gashi ta yi kwalli da wata sarƙar gwal mai masifar tsada. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.